Wato shari'a ana amfani da abin da ya bayyana ne kuma abin da ya zo ingantacce. Kun ga aiki da hadith yana nan sharitai. A duba Miftahul Usul fi ilm al-usul ila bina al-furu' ala al-usul na Tilmisani. Shari'ai huɗu ne kafin a yaki da hadisi, sharuɗai huɗu. Sharaɗi na ɗaya, ya kono an ya kona sahihu sanad, sanad ɗin shi wanda suka rawaito shi ya zama ingantacce. Shi kuma ingantaccen sanadi yana da sharaɗi, shine ma rawahu adlun dabid an adlin dabid min awwalihi ila muntahahu min ghairi an yakuna shadan wala mu'allalan. Ya zama wanda suka rawaito hadisin nan adilai ne, adilai ne. Cikin abubuwan adila ma adalci, a zaman mutum bai da wani abu mai khallil muru'a. Kamar misali, mutum komai lafiyar shi kalau, bai karya, bai abun nan, amma kuma ana ganin shi da daraja, sai ya shiga kasuwa yana cin cingam, wato bai san mutunci ba. Kun gane? Sai malamai su ce, ah, wannan kana cin cingam kana abun nan, ashe baka san mutunci ba. Tunda baka san mutunci ba, ba za ka ji kunyan yin ƙarya ba. Cin cingamun haramun ne? Halal ne. So adala, sannan dabt, abun nan da yake ruwaitowa ya haddace shi, ba ya ɗauko ba ne a littafi yana karantawa. Domin ka ɗauka littafi, in kuskure a littafi nan shikenan. Suna son dabt daga farko har ƙarshen shi, sannan kuma zai zama yana da wata illa, domin akwai wata al-inqita al-batin, akwai wata illa wadda ke a ɓoye a cikin hadisai. Wannan an ce sai jahabiza min al-muhaddisin suke iya ganewa. Manya manya manyan malamai irin Daraqutni ko irin su Malik, manya manyan hadisi da sun gan shi sai su ce akwai wani illa a cikin shi. Amma in ka tambaye su, an ce ka sairafi, kamar goldsmith ne, da ka miƙa mishi ƙarfe mai walwalin kalkalin gwal, daga karɓa ba sai ya gwada ba, zai ce kai, wannan jabu ne. To haka malamin da ya kware da hadisan manzo Allah, da kana cewa qala rasul, kana faɗa kana buɗa, zai ce a laysa min kalamin nubuwa. Dan kwarewa da sanin cuɗanyan maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aw shadhan, ko a magana ce ingantacciya amma ta yi hagu, mutane sun yi dama, shi na hadisi ingantacce. To ko da cikin Sahih Bukhari da Muslim, in ka ɗauki wannan sharuɗan ka riƙe su gam gam gam, to za ka cire hadisai da yawa wanda ba su cika wannan sharuɗai ba. To me sharuɗai huɗu na ɗaukan aiki da hadisi? Sharuɗai huɗu. Na farko, sahihu sanad, a samu malami ingantacce ya ce eh, ina da riwaya sanad har zuwa wannan ingantacciya, kamar ka ce rawahu Bukhari, rawahu mai Muslim, ko rawahu al-kutubus tisa, inda malamin ya ce eh, huwa sahihun, ko wanda aka yarda da tasihin shi. Domin masu tasihin su ma iri iri uku ne. Akwai almutashaddidun, kamar irin su Malik, aka ce kamar yadda Shafi ya ce, Malik idza shakka fi hadisin tarahahu. Malik in ya shakka a hadisi sai ya jefar da shi. Amma ka ku tambaye ni da yake jefarwa fa. Ai daga nan ne na ɗauko fikiran tarahahu. Kuma kusan ko menene in zaka jefar, ina kake jefarwa? To shi ne. To akwai almutawassitun, waɗanda ba su da tsanani, suna tsaka-tsaki, irin su Muslim. Muslim yana da tsaka-tsaki, Bukhari yana da tsanani. Shi mutane biyu masu yasan sun haɗu a zamani ɗaya kuma sun haɗu. Muslim ya ce a ko ba su haɗu ba, ba komai. Wannan na Misra, wannan na Iraq, amma sun yi zamani ɗaya kuma duk adilai, zan karɓi Bukhari don tsanani. Shi ce la, sai na san na Iraq ya zo Misra ko na Misra je Iraq, yana tsanani. To akwai mutawassitun irin su Muslim, sannan akwai mutasahilun, masu sassabci, sauƙi, irin su Suyudi a zamanin na irin su Albani. Albani minal mutasahilin, hadisi bai cika wannan sharuɗan ba kuma sai ya ce pass mark. Kun ga bambancin ko? Saboda kawai nan malaman ma sai ka ɗauki wanda ke da tsanani ya zama ya ce sahihi ne, to shine sharaɗi na aiki da shi ya inganta ɗaya, sharaɗi ɗaya cikin huɗu. Na biyu, ya zama ya kuna mustamirral hukum. A koko na biyu ya kuno takunu dalalatuhu ala al-hukm al-matlub wadiha, dalalatuhu ala hukm al-matlub wadiha. Me hadisin yake so ya nuna muna? Me yake so ya koyar?
To abin nan da yake so ya koyar ya zama ana iya fahimtan shi daga nassin hadisin ƙuru-ƙuru, ba wai wani ta'awili ba, a'a, ya zama ƙuru-ƙuru. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ga sahabban su, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Kun ji wannan shine hadisin, shine lafzin hadisin. Hadisin nan bai bukatan sanad, domin duk sahabi ya ji shi directly, kai tsaye daga wa? Baya bukatan Bukhari, Muslim, Albani su zo su ce sahihi. Sahabi ne ji daga wa? Daga manzo Allah, sahihi. To amma dalalatuhu shine matsalan. La yusalli ahadukum al-asra, kan wani ku yi sallar la'asar fi Bani Quraiza, a anguwar Bani Quraiza, illa fi Bani Quraiza, sai a Bani Quraiza za ku yi sallar la'asar. Larabawa ne wani suka fahimci, oh to mu sauri, mu gaggawa, mu je mu yi gaggawa kan la'asar ta kama mu a hanya, sai aina shine yake nufi, mu sauri mu gaggawa mu je. Wasu kuma sun ɗauke shi 'yan zahiriya kenan, suka a'a, ana nufin sai a Bani Quraiza za mu yi sallar la'asar. Suna tafiya, magariba ta yi, la'asar ta yi, ai sallah, suka ce ba za a yi ba, ai ya ce sai can. Wani suka ce a'a, yana nufin mu yi sauri ne tunda la'asar ta yi, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, lokacin sallah yayi mu yi sallah, ba yana nufin ya canja lokacin sallah ba ne. Su wancan suka ce a'a, to ku ku tafi, mu da muka yadda ka bari mu yi sallah. Sai suka yi sallah, suka rabu kashi biyu, wayan suka yi sallah suka wuce. Magariba ta zo ma haka, isha'i ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai riske su ba sai a isha'i. Yana zuwa abun farko, haula sallu fi tariq, haula sallu ba'da al-isha. Wannan suka fara rikici, sai annabi ya ce shiru, lam yu'annif hadha wa lam yu'annif hadha. Ya ce a'a, ba abun da ya kawo wani Bani Quraiza muka zo yaki, shikenan kowa yayi daidai. Kun ga dalala ce bata bayyana ba. To kafin kai aiki sai dalala ta bayyana. Sannan ya kun mustamir al-hukm, hukuncin shi kuma ya doge, domin zaka yi zuwa ka ɗauko hadisi ka matsa ma mutane, ka cika duniya da kai mai sunna, amma sai ƙarshe ashe an goge hadisin, kai ba aiki da shi. Bayan duka wannan wahala da kai sai gane an goge shi. Akwai hadisi ana gogewa. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yana sallah yana kabbara, yana daga hannu na ruku'u, yana yi na sujada, sai daga baya aka soke shi, in yayi na farkon nan bai sake wani. Kun ga an soke wancan, amma wani har yanzu yana ce yana yi abin da aka me abin da aka soke. Misali ne na baku, akwai su irin su. Yakun mustamir al-hukm, ba kai ka ɗauko hadisi ba, zai yi an soke shi. Shi yasa Malik wani lokaci in yance an ce qala Umar, qala fulan cikin sahabban nan, ya ce ahabbu ilayya, domin na san ba a soke wannan aiki ba, domin ya faɗi wannan maganan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi wannan aiki, ya nuna mustamir al-hukm. Na huɗu shine an yakuna rajihan ala ma yu'ariduhu, domin duk wani magana za ta iya samun mai mu'arada, mai karo da ita, sai ya samu mai karo da shi. Magana tana samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaka wa dan uwanka, shin shine mai zaluncin ko shine aka zalunta, ka taimaka mishi. Unsur akhaka. Kaga sai hankali bai ɗauki maganan yana azzalimi kuma tansuruhu, ka taimaka mishi. Kaga nan akwai arid aqli, arid aqli. To an ci sa'a, an ci sa'a, wani sahabi nan da ya ɗauki zahirin magana sai tambaya annabi, a in an zalunce shi mun fahimta mu taimake shi ya karbo haƙƙin shi, amma in shi ne azzalimi ya za mu taimake shi? Yani ya za a yi kuma a taimaki azzalimi? Sai annabi ya ce taimakon shi ne ka hana shi, ka riƙe hannun shi daga zalunci, ka taimake shi. Kun gane ya tafsiri ko? Amma can akwai mu'arid aqli. To da annabi sallallahu alaihi wasallam da kawai ya zo unsur akhaka zaliman aw mazluman, kawai ya zo ba tare da wannan mutumin da ya tambaya ba aka warware, to yau da mun shiga uku. Domin ɗan zahiriya, ɗan salafi sai ya ce maka in kaga ɗan uwanka na sata, domin kakka yanke zumuntan silatin rahim, ka shiga ka taya shi a yi satan nan. Kuma muna da hadisi. So dole zama rajihan ala ma yu'ariduhu. Mu'aridat kuma da yawa ne. Mu'arid Qur'an, Qur'an yana iya karo da hadisi, Qur'an ya darkake shi. Ai mana hadisi yana iya karo da wani hadisi sahihi dan uwan shi, wannan hadisi dan uwan shi darkake shi.
Me yake da suna, yana da mu'arid aqli, hankali ma yana iya darkake hadisi. Ta yaya? Kamar a Malikiya aka ce Annabi ya yi umra, a ce misali ba wanda wannan shi kuma sira ne bata tabbatar da shi ba, sira ta iya karyata. Kamar ka ce Annabi ya je Masara, ya je Egypt, a kawo wani abu a ce Annabi ya je Egypt, ba ka bukatan ka ce waye ruwaito hadisin nan, kawai nan take za ka ce wannan makaryaci ne, domin bai taɓa fita daga Jaziratul Arab ba. Kaga hankali ne ma, ba wai ka je ka nemi sanad ɗin shi ba, hankali. To taka mu'ari da akali, malamai sun tantance hadisai da yawa sun zubar da su. Amma abin da nake gaya muku wannan ba dan wai wani a cikin ku ya tashi ya ce a ni ma ina da hujja a ruddu hadisul annabi, sai zan mayar da hadisin Annabi da son ran shi ba. La, kai ba aikin ka ba ne, aikin su waye? Malamai magabata, ba ma na yanzu ba, na gabata. Saboda haka in malamai magabata sun ki aiki da wani hadisi, sun bashi, ba sun bashi ba ne don son saba wa manzon Allah, la, sun bashi ne domin wani dalili wanda ya fi shi ƙarfi da ya bayyana gare su. Saboda haka sai mu ce insha Allah Abu Hanifa ala sawab, Malik ala sawab, Ash-Shafi'i ala sawab, Ahmad ala sawab. Duk suna ka ba za ka zo yau ka ce Abu Dawud ya rawaito hadisi ba, a ruddu alal a'imma, ina ba su raddi da wannan hadisi. La, baka da iko, domin ba ka san ma'akhadh din shi, ka san da me ya riƙa wannan ilimin fa. Sai Allah ya taimaki ka. Shi sa koyon ilmin usulul fiqh yake da muhimmanci ƙwarai, haddi man ya tasadda lil fatwa, wanda zai ma mutane cewa haza halal wal haza haram bina'an ala abin da aka kaddamar a cikin shari'a musulunci. Allah shirya da mu. To yau Allah ke gaya muna Suratul Kahf, godiya ta tabbata ga Allah ko Allah ta'ala. To wa hal al murad i'lam bidhalika, shin wannan da cewa godiya ta tabbata gare shi ana ba mu labarin ne ta tabbata lil imani bi, dan mu imanin cewa godiya ta tabbata gare shi, au insha athna au insha ithna bihi, ko a ana nufin muna kirkiron addu'an cewa ko yabon Allah ne muka fara. In ka ce alhamdulillah, kana nufi kana godiya wa Allah ne, kana fito da godewan Allah ne, ko kana ba da labarin a'a Allah abun godewa ne, au kuma ko kana nufin su biyun, kana ba da labarin eh Allah abun godewa ne a da, kuma yanzu kai ma kana gode mishi. Ihtimalat dukkan yana yiwa ko ɗaya ko ɗaya ko uku ko biyun. Afyaduha athalith, amma na ukun cewa eh kana ba da labarin Allah abun godewa ne, kuma kana ba da labarin kana godewa Allah kai ma, ka haɗa su biyun shine yafi fa'ida. Allah ya ba mu nasara. Allazi anzala ala abdihi Muhammad, wanda ke saukar akan bawan shi abdihi abd Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wasafi da ya fi so yake alfahari da shi a ce mishi Abdullahi wa rasuluhu. Annabi na so a ce Abdullahi, bawan Allah kuma manzon Allah ko annabin Allah. Iyakan girmamawa za ka yi, domin wanda Allah kai bawan shi ne ya ɗauke ka kuma ya baka manzanci, iyakan darajar da zai baka. Duk wani wasafi da za ku yi Annabi bai kai wannan ba. Shi yasa ya ce qulu Abdullahi wa rasulihi. Me saukan mishi? Alkitab, alquran, liya'mala bihi, liya'lama bihi ibaduhu, dan bayan shi sai aiki da shi, almu'minuna, wanda suka yi imani da littafin nan. Wa yantazima bihi salahu ma'ashim, kuma wannan aiki da shi zai sa rayuwarsu ta inganta, a tsara musu ingancin rayuwarsu, wa ma'adihim, da kuma makomarsu. Walam yaj'al lahu alkitab iwajan, kuma bai samu wannan littafi iwaj, shine karkata ko lankwasa, iltiwa, ya zama ya lallankwashe ko ya yi kwana ko ya karkata, wala inhiraf ko karkata. Fa ma'aniha kulliha, fa ma'anihi, ma'anin Qur'ani dukkan su me multa'ima, duk wato sun haɗu, multa'ima, ma'anin Qur'ani sun haɗu, wa laysa fiha ikhtilaf, babu saɓani a cikin Qur'ani. Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan. To ba ikhtilaf, ko inda kake ganin kamar ikhtilaf, akwai wajhil abun nan a hada su, akwai fuskar da za a iya hada magana. Wala tanaqud, kuma bai soke juna.
Wal jumlatu hal min alkitab, wannan lam yaj'al lahu iwaja jumla ce halin, wato Allah ya saukar mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam littafin da a lokacin da ya saukar da shi wannan bai kasance littafin nan yana da wani karkata ko yana da wani lankwasa ko yana da wani karkacewa ba. Littafi ne miƙe tsaye, kuma shi kaɗai ne littafin da ke da wannan sifa. Ma farratna fil kitab, ma shi ne kaɗai ke da shi. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Qur'ani kaɗai, amma kowane littafi zaka iya samun ikhtilaf, ba ma ɗaya ba, kasir. Kowane littafi zaka iya samun tanaqud, tafka da warware. Me kuke cewa? Eh, turka da warwara zaka iya samu. Haka nan kuma zaka iya samun nisyan, mantuwa, da sauran abubuwa da ya same shi banda littafin Allah. Shi yasa malamanmu kamar irin Malik da ya saka littafin Allah shine mizani na sanin me ya dace a yi aiki da shi, ya zama kowa ya yaba mazhabin shi, kowa ya ce hiya asahul mazahib, mazhabin da tafi inganci. Wannan mazhab kullum ina nanata muku ne domin me? Jahilci an ce zai sako ƙarshen zamani, har ilimi mu mai da shi jahilci, jahilci ya zama ilimi. Wani retired alkali zai same ni a gida wannan azumin nan, bai da lafiya, amma ya dunguro ya zo ya same ni, dattijo. Ya ce tuntuni nake so in samu zuwa mu gaisa, amma ban samu ba sai wannan lokacin, kuma muna gode maka, muna gode maka. Ya ce mun tun shekara 20, tun shekara 20 da suka wuce yake cewa wani ke gaya mishi, wai yaya za a yi, ai yanzu amfani da littafin fiƙihu ya zama ƙauyanci, tun da gashi an tantance hadisai, an san sahihi da saƙimi, an san wanda ke ingantacce da mai ciwo, an gyara su, an yi komai, to ai kuma amfani da fiƙihu ya zama ƙauyanci. Ya ce to amma wallahi tsayi wannan da ka yi kana koya ma mutane ilimin mutanen farkon nan shine ilimi, shi yasa na zo in gode maka, in ce maka na in gaishe ka. Wallahi abin da ya faru kenan a ƙasar nan. An kai lokacin da in ka ce ƙala Malik, ƙala Abu Hanifa, sai a ce annaba ƙauyen malami ne. Wai malami modern first class, iPhone nawa ne sabo? iPhone 15 Pro Max malami shine wanda zai ce ya kawo aya kuma ya kawo hadisi. Hadisan nan akwai mukhtaliful hadith, akwai mansukh, akwai rajihan ala ma taqul, akwai su da yawa da yawa. Sannan kuma ku lura da su wani abu, ba wai ina shamatan su ba ne, ina so su gyara ne. Ina so kuma nuna musu mutanen nan da kuke tsammani jahilai ne sun fara ilimi, suna gane kuskuren ku, ku dawo ku yi ma salaf da'a. In an tambaye shi, ka tambaye shi misali yaya kaza, sai ya ce wa fil mas'ala talata aqwal. Wannan matsalar da ka tambaya akwai maganganu uku na malamai. Wannan malam ya ce kaza, wannan malam ya ce kaza, wannan malam ya ce kaza. Na farkon nan ya kawo ayan nan, na biyu ne ya kawo hadisin nan. To kafin ka kare mutum ma in dai ma ya gaji bacci ma ya kama shi. Me wannan? Wani shirme. Kana so ya iya alwala, shin na buga ɗaya ya isa ko biyu? Kawai ka ce mai ya isa ko biyu ba, jaiz ala jaiz. Wannan abun kai ka tsaya a kan shi. Kun san me yasa suke yin haka? Na ɗaya, oh masha Allah, na karantu, ni babban malami ne. Ka karantu kuma kusan wani duk abu wanda ke nuna ilimi, zan gaya muku wani abu ka'ida, duk mai nuna ilimi katon jahili ne. Ba kawai haka ba, kuma sai Allah ya nuna muku jahilcin shi. Tawadu'i ake yi, tawadu'i, ƙanƙan da kai ake yi, ba a nuna ilimi, ƙanƙan da kai ake yi, sai Allah ya albarka a cikin shi. Allah ya shirya da mu. Alhamdulillah.